Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya taya Abba Kabir Yusuf murnan samun lamban yabo ta NUT. Shugaban jam'iyyar adawa ta PDP sun samu rabuwar kai a Abuja kan wa ya kamata a zarga game da rikici da ya addabi jam'iyyar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugabannin jam'iyyar adawa ta PDP sun samu rabuwar kai a Abuja kan wa ya kamata a zarga game da rikici da ya addabi jam'iyyar. Jam'iyyar PDP ta shiga sallatin latun bayan zaɓen fidda gwani na shugaban kasa, kuma wannan rikici ya taimaka wajen faduwar jam'iyyar a babban zaɓe da ya gabata. A wani taron masu ruwa da tsaki da jam'iyyar suka yi don nemo mafita a ranar Talata a Abuja, dan majalisar wakilai Ikenga ya zargi ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike da haifar da matsaloli a jam'iyyar. Ikenga ya kara zargin mukaddashin shugaban jam'iyyar na kasa Ambasada Umar Damagun da kuma Wike a matsayin matsalolin da jam'iyyar ke fuskanta. Amma mataimakin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Ibrahim Abdullahi bai yarda da wannan zargin ba. Ya zargi tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da hasada rikici da ya dabaibaye jam'iyyar. Ya ce kafin a iya gyara matsalolin PDP, dole ne mu fara gyara matsalolin cikin gida, musamman batun shugabanci. Idan ba mu warware waɗannan matsaloli ba, mutane za su ci gaba da yi mana dariya. Ya kara da cewa Wike ya haɗa kansa da APC. Wike ya karɓi aiki domin yi wa APC hidima, don haka mun san inda ya dosa. A gefe guda kuma Abdullahi ya ce shugabancin jam'iyyar a yanzu wadda ke ƙarƙashin Damagun ba a ƙarƙashin ikon Wike yake ba, kamar yadda Ikenga ya yi zargi. Maimakon haka a ɗora alhakin matsalolin jam'iyyar akan Atiku. Mun gaji waɗannan matsaloli ne. Atiku ne ya kawo gwamnatin Buhari wadda ta fi kowace gwamnati muni, kuma ya fice daga jam'iyyar, sai daga baya ya dawo domin neman tiketin takara. Gwamnoni biyar sun yi barazanar ficewa daga jam'iyyar a lokacin zaɓen da ya gabata, amma Atiku bai yi komai kan lamarin ba. Kwamitin aiki na ƙasa NWC yana fama da matsaloli da aka bar su a hannunmu. Tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya taya gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf murnar samun lambar yabo ta NUT. Kungiyar malamai ta Najeriya NUT ta baiwa gwamnan Abba Kabir Yusuf lambar yabo don karrama sa wajen inganta harkar ilimi a Kano. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, wadda a baya aka fi sani da Twitter, Kwankwaso ya yaba wa gwamna Yusuf kan jajircewarsa wajen farfado da ilimi a Kano. Ya ƙarfafa masa gwiwa da ya ci gaba da aikin tukuru akan shirinsa na gyara ilimi a faɗin jihar. Ina taya mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf murna bisa lambar yabo na NUT saboda nasarorinsa a ɓangaren ilimi, in ji Kwankwaso. Hakan kuma ya buƙaci gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf da ya kara zage dansai domin cimma manyan manufofi na gyaran ilimi. An baiwa gwamna Abba Kabir Yusuf lambar yabo lokacin bikin ranar malamai ta duniya ta 2024 da aka gudanar a dandalin Eagle Square da ke Abuja. Bikin ya samu halartar malamai da shugabannin ilimi daga sassa daban-daban na Najeriya domin karrama manyan nasarorin da ɓangaren ilimi ya samu. An karrama Abba Kabir Yusuf da lambar yabo ta NUT saboda kokarinsa na ceto ilimi a jihar Kano wadda ya faɗa mawuyacin hali na tsawon shekaru. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.